Mu ba yaranka ba ne, ba za mu taɓa zama yaranka ba kuma har abada insha Allah. Allah ya sa mu dace. Na'am malam. Aha, alaikum assalam. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya.
Shawari ne zuwa ga tsohon minista da kuma an karar da sauran maluma wanda suke da
Na tsayuwa takara an karar da suna da shawari.
Tunda dai ya buga ta kowane ɓangare.
Abin ya ba su gamsu ba.
Ya dogara ga Allah ya koma wani party kawai.
Ya dogara ga Allah, dama shine magana. Ya dogara ga Allah, kowace irin faci ce koma, ai jama'a mutum suke bi a yanzu. Yanzu a siyasar Najeriya jam'iyya ba lalle ta yi tasiri ba a wasu lokuta. Saboda haka ya koma kowace jam'iyya, mu shawarin da muke gaya masa, ya koma kowace jam'iyya ya dogara ga Allah, amma duk wasu kofofin barna ya toshe su a matsayinsa na malamin addini. Kada idan ya fito campaign yan jagaliya suka rako shi, ya zauna bai musu wa'azi ba, ya taka musu burki. Kada mata bambaɗaɗɗu na siyasa su zo su ce da su dinga haɗa kafaɗa da shi, ya taka musu burki. Kada yana tafiya a bi shi da kiɗa ko da waƙa. Ya dakata in ana tafiya ana waƙa, ya sa a tsayar da motan ya ce a cire. Ina fata an gane. Duk siyam ɗin addini ya ɗauka. Duk wanda ya ga zai zaɓe shi, ya zaɓe shi saboda addininsa. Wanda ya ga ba zai zaɓe shi bai bar shi. Allah ne yake bayarwa. Ina fata an gane. To ina ga in aka yi riko da wannan, insha Allahu ta'ala, in dai mulkin alheri ne wa rayuwar mutum da addininsa da kuma al'ummar musulmi, da kuma Allah na so ya kawo Allah madaukakin sarki na so ya amfani da kai ya kawo mana canji, to insha Allahu ta'ala Allah zai jarabce kai baka, dan jarabawa ce. Mulkin jarabawa ce. Baɗin su ma suna da matsalolin ai. Sosai ma.
Na rantse da Allah su sani cewa sai iya da ƙarfin mutum ya ƙare.
Sosai ma kuwa.
Kuma su ɗan siyasa suna da haɗin kai. Akwai haɗin kan da suke wanda malamai ba su shi gaba ki ɗaya.
Na'am.
Haɗin kan shi ne wallahi ɗan siyasa ya yarda. Idan ko da jam'iyyar su ba ɗaya ba na farko kenan. Ko da suna faɗa. Amma idan ya fuskanci da a kai wannan ƙasa. Kuma musamman malamai da suka rinka cara a kan.
Suka dinga cara akan shi. Sai sun ta za su bashi kwafa. Daga baya kai kowa an gudu ta koma gidanta na tsamiya.
Saboda In ya faɗi.
Haka suke yi.
To gaba ɗaya su Amma wallahi malamai ko rashin tarbiyya ko hasada ne ko
Za su rushe. Haka ne. A hasada ce, hasada ce, hasada ce.
Ya kamata su fahimci haka.
Hasada ce. Amma malaman a yanzu akan maganan akida ba kan maganan siyasa ba, an dan fara ganewa. Mu saɓani a tsakani malamai har abada zai yi wuya mu zauna in dai har za a faɗa wa juna gaskiya ba a yi saɓani ba. Ina fata an gane. Kama akwai wani abu, magana ke tada magana, akwai wani abin da ya faru a satin nan da ya gabata, lokacin ranan da na fara ganin karatu da aka sa na Aujara ya ce wa annabi ku, na fara ganin karatun ne a shafi na Malam Anas Idris. A lokacin da na ga ya saka yana yin ishara, sai na yi comment akai musu addu'a da Allah maɗaukakin sarki ya musu kamu, ya kama su ‘yan ɗarika. Bayan kamun da ya musu kuma, ya kamata a ɗauki mataki a kansu, a kai shi lajin shura ta mene ta ɗauki mataki a kansa. Ka san me biyo baya? Ina gana yi comment ɗin bai fi minti 10 ba, sai wani ya kira ni, sai ke ce mun, "Malam, gaskiya ka bibi shafinka, wani ya bi shafinka ya yi comment da sunanka a mene, a shafin Malam Anas Idris." Shi dai Anas Idris da kuke rikici da shi. Sai na ce masa ba wani ne yayi comment ɗin ba, ni na yi comment ɗin. Na ce masa ku ɗaliban Ahlus sunna ku ji tsoron Allah. Kai a zamanin ka duk rikicin da yanzu da sabanin da yake tsakanina da Malam Anas, kai kana ganin akwai wani dan bid'a da ya isa ya taso ya tunkari Malam Anas ina kallon shin bashi ne? A'a. Na ce kai in kana tunanin haka, ko kana tunanin yanzu rigima ko sabanin da ka gani tsakanina da Malam Anas na ya shiga hurumin abin da bai shafe shi ba, dan maganar da nake kwata kwata bata shafe shi wata shafe malamansa bai shiga. Kuma yazo ya ɗauki maganan da bai shafe shi bai mun ƙarya akan abin da bai san kansa ba. To amma duk da haka, ai abin da ya haɗa ni da shi yafi abin da ya raba ni da shi. Ya kamata ka san wannan. Ko yaya aka je aka dawo, Malam Anas nawa ne. Bari in gaya maka, duk sabanin da ke tsakaninmu da shi, baka san wannan ba ma ka sani. Wannan ba zai hana idan yayi ba daidai ba. Ko yanzu Naga wani abu zan haushi kuma, amma idan yayi abin da yake na gaskiya ne, zan bi shi in ƙarfafa shi. Akan haka aka raine ne kuma kiran katakaf ɗinsu. Duk wanda kaga muna wannan haya gagar, ana jijiyan wuya har kaga raina ya ɓace, na rantse da Allah ba mutum ɗaya wanda nake gaba da shi wai dan saboda ni ya taɓa ni. Wallahi sai dai idan ya taɓa wani abu wanda ya shafi sunna ko kuma zai jawo sunna mene abun kunya, sai in fito in yi magana akai. Kuma ni da na riga na maka raddi, ko kamar raddi ko kar ka mun raddi, ni in ka mun raddi ma a banza na gani, in na gyara ne in gyara, in na dariya ne in yi dariya, shikenan ko wallahi in wuce. Amma ai bana ɗauka dan ka mun raddi ka zama abokin gaba na ni. A'a, ni wallahi ban taba ɗaukan wannan ba. Na ce masa to ni ne da hannu na comment din ka ji. Kuma ina maka nasiha, ku ɗaliban Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah. Ku kenan yanzu haka da ku ɗauki rayuwanku, ku sai dai idan waje yarin caɓi hankalinku ya kwanta. Ku ji tsoron Allah. Yanzu ba za ka yi farin ciki ba yau idan aka ce matsala ne afku tsakanina da Malam Anas Idris na Kano, sai muka zo dukkaninmu mun yi kuskure ne, ni na gane kuskure na, Anas ya gane kuskurensa, muka shirya, ka ganni tare da Anas mun yi sallama, dan Allah ba za ka yi dariya ba kai? Ashe kai yanzu a matsayinka na munafikin Ahlus sunna so kake a ci gaba da rigiman kenan? Wannan ita ce manufarka? To idan wannan ita ce manufarka, kai ba ɗalibi na ba ne. A social media ma kai ba ɗalibi na ba ne. Kuma wallahi manufata da taka ba ɗaya ba ne. Ya kamata ka san wannan, ya kamata ka san wannan. Su wai ɗalibai wato suna zaton in sun ga na zo na yi raddi, su suna zaton wai gaba nake da wani. Wannan mentality har yaya, har yaushe wannan? Kuma wannan karantarwar sunna ne? Wannan karantarwar sunna ne? Radda Asimin ala ibn Asimi. Asim fa wa babansa yake yin raddi malam. Babansa malami ne, shi ma malami ne yake masa raddi. Kuma ya dawo gidansa ya zo ya kwanta. Kuma kuka ɗauki addinin musulunci ne wannan fa, addinin fa addinin Allah ne, ba fa addinin wani ba ne. Saboda haka duk abin da kaga muna yin sa, muna tafiya ne akan tsari da manhaji. Saboda haka ranka ta kafin malaman Kano, ba wani mutum da nake gaba da shi ni, amma duk wanda ya ba daidai ba ko na ga ba daidai ba, wallahi zan yi magana. Ni ma in na yi ba daidai ba, ka bari a radde ni. Inda nake da kuskure in ji in gyara, in bai kai mu ba magana ya kare. Yawa, amma shawarin da nake baku shine, wallahi tallahi ɗalibai da na social media da wanda suke zama a majalisi, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Akwai masu mummunan zuciya a cikin ku, akwai masu bakin zuciya a cikin ku, akwai waɗanda ba su da hali na ƙwarai a cikin ku. Wallahi tallahi idan ya zamana a zuciyanka kullum kai damuwarka so kake sai ana haya gaga tsakanin malamai, malam wane da malam wane suna raddi da juna, hankalinka ke kwanciya, to na rantse da Allah ka gyara zama. Ni idan kaga ina yin raddi ma mutum, wallahi tallahi ba ina idan bata masa rai ba ne, iya gaskiya na ne kawai da abin da na gani ba zan yi shiru ba na gabar na, saboda jarrabawa ne Allah ya daura mun. Allah ya sa ana iya dan jin magana na, iya jarrabawa take ne, shi yasa kaga mana shiru. Saboda shi kuma annabi la yaskutu anil batil, bai shiru idan ya ga barna. Saboda haka ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Kada garin neman soyayyan wani ka je ka bata lahiranka. Irin wannan nasihan na muku shi a Ramadana, da ɗaliban social media da ɗaliban da suke zuwa majalisi, ku ji tsoron Allah. Ni manufata ba wani malami da nake gaba da shi, na ramka imani da Allah. Iya abin da kaga ina faɗa, iya matsayata kenan, iya gaskiya ta kenan. Har a gaban Allah in na tsaya zan iya kare kaina, ba gaba nake da shi ba, barna ce na gani, iya abin da zan iya yi, kuma voice ina inda zai je na faɗa. Kai kuma da damuwarka kullum ka ruruta wutan fitina ne, ka je gaban Allah kai bayani, ba ruwana ni. Can ta bare da kai. Ba za ka mutu yau a tambaye ka yaya Jamilu yaya ya kasance ba, kanka za a tambaye ka. Ba za a tambaye ka yaya Malam Anas ya kasance ba, kanka za a tambaye ka. Dan me yasa ba za ka yi ƙoƙari ka gyara naka lahiran ba, sai ruruta wutan fitina? Wai yanzu kenan ni ina Ahlus sunna, Malam Anas na Ahlus sunna, dan muna da saɓani tsakanina da shi, an samu saɓani, wai in yi ma magana a shafin sa, wai wani na ganin wannan gaba ne, bai kamata ba. A'a, Malam Anas ya zama kafiri kenan dan ya mun raddi? Yanzu Malam Anas ya zama arne dan ya mun raddi? Yanzu na zama arne dan na masa raddi? Wani irin dabbanci ne wannan? Kuma wannan ilimi ne kuke ɗauka wannan? So Allah ya kamata kowa ya shiga taitayinsa. Yawa, addini fa muke, babun wasa ba ne wannan. Addini muke yi. Yawa, sadaka in ma a haka kake ɗauka, wallahi tallahi ka ɗauke ni a baibai, ka ɗauke ni a baibai, a ka ɗauke ni a baibai, wallahi a ka ɗauke ni a baibai sosai. Yasa na haɗu da wani malami akan kwana cikin ulama utumbuna, shi yana ɗauka duk lokacin da na zo na ragargaji ulama utumbuna, shi yana sa kansa a ciki. Can na haɗu da shi ya zo wucewa, gani gashi na gan shi ya haka da kai, nace assalamu alaikum, sai haka.
Sai ya wuce a guje, ya bi bayan wata mota, na bishi. Da na bishi na je zan sake masa sallama ne in ce masa, "Haba malam, abun bai kai haraka ba, ka ji tsoron Allah, kana iya budewa ka karanta, kana musulmi, musulmi ya maka sallama." Sai mannewa yake ta yi yana guduwa, wai shi da masa ba sallaman ma bai so in masa. Har yaushe irin wannan? Wallahi tallahi ba gaba ba ne, wallahi tallahi addini muke, ba gaba ba ne wannan. Ya kamata ku gyara wannan abu. Tsayuwa fa na yi malam, na fito ne bayan lokacin, ina ga lokacin na fito bai fi da kwana 5 ba ko sati haka. Na fita na dawo, ina dawowa sai na tsaya a jikin wani masallaci cikin malaman da muke da saɓani da su ɗin nan, ake ta hayaniya a Ramadana, ta ɗau zafi tsakanina da su. Sai na tsaya ne sallah a wajen. A na yi sallah a jikin masallacin, ina fitowa ɗaya daga cikin ɗalibansu da idar da sallah kenan zan buɗe mota, sai gashi nan kicibu, sai muka haɗu da shi. Wallahi sai da ya razana ya ci musu haka, ya ce, "Kai malam, kai ne a nan kai sallah?" Na ce masa, "Eh mana." Ce ta lallai. Sai ya sake tsayuwa, ya ce, "To yanzu malam, sallah kuma kai a nan wajen?" Ce, "Eh mana." Ah, to yanzu dan Allah, dan saɓani ya faru tsakanina da malaman Izala, sun yi sanadin naje prison, shikenan sai suka zama arna? Shikenan yanzu in nazo masallacin Izala nazo wucewa, saboda su suka yi sanadi na je prison, shikenan sai ba dan yi sallah a wajen ba? A'a, waya kuke ɗaukan addini ne dan Allah fi sabilillahi? Wai shi mamaki yake, wai ya aka yi na yi sallah a masallacin? Shi wanda na yi sallah a masallacin nan yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi ruwa da tsaki aka kama nan aka kai ni prison. To sai yaya? Sai yaya? Ga malam Nafi nan yana nan lokacin da muke magana. Na ce musu, na rantse da Allah, duk sabanin da ke tsakanina da mutanen nan, ni a zuciyana bana jin cewa a cikin su akwai mutum ɗaya tak da ni ina kallo za a masa bakin wulakanci da zan bari a wulaƙanta shi. Wallahi tallahi, har cikin zuciyana wallahi ba mutumin da wallahi zan bari ina gani wallahi a wulaƙanta shi. Amma gaskiya ce, duk wata barnan da suke wallahi sai na faɗa. Yawa, kawai su gyara. Amma ni abin da suke ganin sun mun a matsayin walakanci, ni ba zan bari a musu ba, ni ba zan bari ba. Yawa. So saboda haka ya kamata ku sani addini muke yi, addini nan da muke alaman hajji salafi salih muke yi. Muna fata ne Allah madaukakin sarki ya sa waɗanda suke cikin barna su gane, su bari, su dawo. Ba wai so muke yi mu yi ta hawar da farashin gaba ba, farashin gaba yi ta hawa ba. Wannan kuma bai hana mu mu faɗi gaskiya ba. Ya kamata ku san wannan. Saboda haka kira nake yi da nasiha nake yi. Allah shine shaida, har a gaban Allah, Allah ya barrantar da ni. Ban koyar da wani ɗalibi gaba da wani ba, ban kuma gadar maka da gaba da wani ba. Yawa, musamman malamin Ahlus sunna. Amma in kai ɗalibi na ne, ka yadda kai ɗalibi na ne, to kuma ni ban ɗaura ka akan malami yayi rashin gaskiya, malami yayi kuskure, a ɗaure masa baya a zauna akan kuskurensa ba. Amma ban ɗaura ka gaba da wani ba, ni ma bana gaba da kowa. Yawa, ba wanda nake gaba da shi a cikin su. Saboda haka ku fahimce ni, ku san inda na dosa. Kar ka je ka kama gaba da mutum haka kawai suddan, babu gaira babu dalili. Yawa, can ta bare kai da Allah, ya rage naka. Ni ma bana gaba da shi, kai akan me zaka yi gaba da shi? Tsakani na da shi ga masa gaskiya ne, tsakani na da shi masa nasiha ne. In ya ɗauka ruwarsa, in bai ɗauka bai ga gaba nake da shi, wata mata na zai iya ganewa. Can ta bare da shi, ko ya gane ko kar ya gane, za mu faɗa. Ko ya ji ko kar ya ji, za mu faɗa. Kai ma ko ka ji ko kar ka ji, za mu faɗa. Ko ka zo wa'azi ko kar ka zo, zan faɗa. Ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, zan faɗa. Ko ina nan ko bani nan, za a yi karatu. Ko baka gane ba? Yawa, kuma abin da nake faɗan nan da kake kallo, akwai malaman da sun faɗe shi kafin ni, kuma yanzu na zo ina faɗa. Yau aka ce babu ni, Allah zai ɗaga wani zai faɗa. Ya kamata ku san wannan. Yawa, saboda haka ya kamata ku sani addini muke yi, ba wasa muke yi ba, ba wasa muke ba, ba comedy muke yi ba. Saboda haka addini ne, duk wanda ya ba daidai ba dole a gaya masa. Duk wanda ya ba daidai ba, kowaye, sai an gaya masa. Wannan shine manhajinmu, akan wannan muke tafiya. Ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, ya rage naka. Wani sai ya bugo, wani sai ya rubuto min ta WhatsApp, "Ni da ina sauraron ka, yanzu tunda na ji wallahi ka saka malamai gaba magana maulana, ni yanzu ma bana ma bibiyan ka." Allah sarki, A to da ka daina bibiya na sai aka ce maka ni yanzu da ka daina bibiya na wa ka cuta? Dama an ce maka na kafa kyamara dan ka bibiya ne?
Wasu ban abun ma har mamaki ne yake ban gaba ɗaya. Yanzu ranar ana karatu a nan wajen. Kana cikin magana sai kace kai asalin cikakken Bafulatani ne.
Sosai, eh.
Kana yi ba sai wani ya comment wai, "Ah, dama Bafulatani ne, gaskiya yanzu na daina bibiyan ka, ɗan ta'adda ne dama Fulani kaza kaza."
Ka ji jahilci.
Karatu yana ta comment ɗan shegiya, ɗan ta'adda kaza.
To kaga jahilci ne wannan. Kaga jahilci ne wannan. A su wayannan mahaukatan comment section, ai wannan magunguna ake ba su dole. Lokacin da kake daura mai karaya, ai sai ya yi ihu kuma sai ya zage ka, amma ba zai gane gata kake masa ba sai ya warke, kafansa ya saitu. To shi yasa su wayannan ba ma kula su, ba ma kula su wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am, tun da zu Sheikh malam yake daga hannu. Na'am, na'am Sheikh. Amin, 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 amin. Lokacin dawowansa daga Madina, malam yana ɗaya daga cikin tsofaffin ɗalibai na majalisin malam. Na'am.
Anguwa anguwa yake.
Haka. Na'am.
Wani su saurare shi, wani su saurare
Haka.
Yanzu aka zo aka maganan da a yi sallah a ba aka dawo.
Aka dawo Zana.
Ana nan ana gwagwarmaya. Sai ya zama to cewa in ka duba a wannan lokacin duka masallatai na Ahlus Sunna zuwa na ƴan ɗariƙan, ba masallacin da za a yi an yi sallan magariba sai an saka karatu ana yi ana mutane su
Suna amfana in ba shi ba.
Lokacin da ya fara ne ƙalubale ya shiga malamai Suka fara research, suka koma suna bincike.
Suka dawo. Suna bincike, haka ne.
Su ma sai suka fara sawa karatu.
Suna yi. Wasu da yawa haka ne, wasu da yawa haka ne.
Sai zama to cewa tafiya da ta yi tafiya, kamar yadda aka gaya maka, aka ce ba karatu yake ba, zallan
Zallan raddi yake yi, haka ne. Alhalin ya sauke littattafai bila adadin.
Ko mun san littattafai barkatai.
Barkatai ake yin su, shine. Amma aikin kenan kullum.
An sa Buhari.
An sa Bukhari.
An sa Sharhu Sunna.
Sharhu Sunna.
An sa menene, Kitabut Tauhid.
An sa Kitabut Tauhid, eh, su Sunanul Mahjura, su wane ne, su Riyadus Salihin, duk yayi su. Littattafan Dan Fodiyo ai suna da yawa wanda malam yayi, Sunanul Mahjura da sauransu, na su Wasiqatul Ikhwan, yayi Wasiqatul Ikhwan ma. Na'am.
Rashin tsoron Allah sai suke suna magana cewa ai bai taɓa sa littafi ba.
Eh, raddi kawai ya iya, haka suke faɗa. Na'am, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma yi don Allah.
Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik, haka ne.
Yi don Allah shi yasa ma.
Allah madaukakin sarki ya ƙara, haka ne.
Kai ma yi don Allah shi yasa.
Allah ya ƙara mana ikhlasi, Allah ya sa mu yi dan Allah din, kuma jarabawan da ke ciki Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon ci. Suna ta maganganu kan wanda yanzu ai na shasha faɗa, nake cewa yanzu daga lokacin bayyanan su su sanni a ido nan, ka zo nan masallaci namu na nan cikin anguwa, ka zo ka tambaya ka ji littattafai nawa muka gama da muke irgawa. Ina ga ya kai kusa da littattafai 18 ko kusan 20 da wani abu dai malam, kusan 22 ko kusan 22, littattafai 22 a cikin ƙasa daga zuwa na anguwan nan shekara 7, littattafai 22. Ka ce wai ba karantarwa nake yi ba, fi sabilillahi, kai a cikin shekaru 7 din littattafai nawa ka sauƙi? Yawa, balma sai dai da ka zaunu shekara 17 ba a gama Iziya ba, ballantana a je Risala, ko ba a gama Risala ba, ballantana a samu Dawwana. Shine. To kaga irin wannan cin amanan ilimi ne, a gwada wa mutane kawai menene wai a bakanta ka. Kuma mu yanzu ni ire-irenmu mu yanzu wani baki zaka zo ka gwada wanda mu zai daga mana hankali? Yawa, ni dai ba wani baki da daka fito da shi na zagi ko cin mutunci ko ashariya ko rashin mutunci ko ƙara ko ɗiban albarka ko wane ne wanda yake sabo ni a waje ne yanzu. Wala duk abin da baka yi ba ko kake da niyan yi, ka je karanto ka agazo a nema maka agaji, duk ka zo ka yi, ka gani ko za mu fasa.
Yadda kai haka za mu zo mu maka. Mu zo mu ba za mu fasa karatun ba, kuma ba za mu fasa maka raddin ba. Shine cikin karatu, karatun ma raddi ne yake yi, karatun ne yake raddin. Yawa, yanzu sanya littafin mu na Khalqu Af'alil Ibad, yau wata mu nawa da farawa mala? Mun shiga cikin wata na bakwai ko? An shiga wata na bakwai. A cikin wata 7, dubi karatun da aka yi, na tsammanin shafi 140 da nawa aka karanta da biyar a cikin wata 7. Idan malamin su ne yake wannan karatun a cikin wata 7, so ɗaya ne fa a sati. Ina tsammanin bai fi shafi 50 ya karanta ba, kuma shine zai zo ya ce ba karatu kuke yi ba. Shine to wal haqqu yuqal, ku bar gaskiya ta yi na so, ku bar gaskiya ta yi inbisaki yadda ya kamata. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo kawai a barta ta yawo, ta shana, ta shakata. Lokaci ne na mene? Na sunna. Insha Allah ta'ala sunna sai ta yi, sai ta warwasa yadda ya kamata. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ina ga sai mu dakata kan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zamto ne dai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. ربي يسر ولا تعسر. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك وأتوب إليك.